يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da ƙaddarawarsa ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan Juma'a 22 ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan 10 shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin ni'imarsa da kyautarsa ga bayi ya ƙaddari sake haɗuwanmu a yau ma a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari albarka. Allah ya ƙara mana aminci, ƙara mana zaman lafiya, ya ƙara albarka cikin sana'o'inmu, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa cikin garin da sauran garuruwa. Kamar kowace mako, yau ma za mu ɗora a darasinmu da muke cikin Alƙur'ani mai girma. Karatunmu yana nan cikin Suratul An'ami. Mun tsaya ƙarshen aya ta 29, yau za mu tashi farkon aya ta 30 daidai, wanda wannan shine ne zamo darasinmu na tara a cikin wannan sura mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Allah ta'ala ya ce, walau tara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walau tara idh wuqifu ala rabbihim, inda za ka gani a yayin da aka tsaida su a gaba ga Allah mahaliccinsu. Qala alaysa hadha bil haqq? Allah ta'ala ya ce da su, shin wannan abun ba gaskiya ba ne? Qalu bala wa rabbina, za su ce tabbas muna rantsuwa da mahaliccinmu. Qala fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Allah ta'ala sai ya ce da su, ku ɗanɗana azaba saboda abin da kuka kasance kuna kafircewa da shi. Kad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah. Allah ya ce haƙiƙa waɗanda suke ƙaryatawa game da haɗuwa da Allah sun yi hasara. Hatta idza ja'atuhum sa'atu baghata, har lokacin da sa'ar kiyama za ta zo musu kwatsam, qalu ya hasratana ala ma faratna fiha, sai su ɗora faɗin cewa ya kaitansu a bisa abin da suka yi sakaci da shi a gidan duniya. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, su ɗin nan a wannan lokaci za su rungumi nauyin zunubansu a gadon bayansu. Ala sa'a ma yazirun. Allah madaukakin sarki ya ce kai, tur da irin wannan nauyi da za su ɗauka, kuma dole sai sun ɗauke shi. Imam Nasiruddin Sa'idi, Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama. Inda zaka ga suwa zaka gani, ai alkafirina, inda zaka ga kafirai, idh wuqifu ala rabbihim, a yayin da za a tsaye da su a gaba ga Allah mahaliccinsu kenan a ranar alkiyama. Bi ma'ana ai la ra'aita amran aziman, da kaga al'amari mai girma, wa haulan jasiman, da kaga tashin hankali mai babba.
Kenan da kaga yadda za su shiga cikin ɗimuwa da damuwa da al'amari mai ɗaga hankali mai firgici a yayin da za a tsaye da su gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, a yi musu tambaya akan gargaɗin da aka yi musu a gidan duniya. Ya faɗa musu yana mai kunyatar da su da kuma ƙwanƙwasan zuciyarsu, ya ce alaysa hadha bil haqq, shin wannan ba gaskiya ba ne? Ai allazi tarawna min al'azabi, wannan azaban da kuke gani shin ba gaskiya ba ne? Qalu bala wa rabbina, su da kansu za su ce tabbas haka ne, suna rantsuwa da Allah mahaliccinsu. Tunda a gidan duniya in aka yi musu gargaɗi, aka yi kiraye su zuwa ga Allah, suna faɗin cewa ai wannan ba komai ba ne, duk wannan rayuwa da muke gani da ake a duniya kawai dan wata rayuwa ne kuma iyakacinta kenan, kamar da muka karanta a makon da ya gabata. To tunda irin ikirarin da suke yi kenan, da'awar da suke yi kenan, cewa rayuwar duniya iyakacinta duniya ne, babu abin da zai biyo bayan wannan rayuwar da ake yi, wanda ya ci a nan ya ci, wanda bai ci ba shi kenan, shi yayi bi babu. Tunda su irin tunaninsu kenan. To shi yasa in aka tashi kiyama, Allah madaukakin sarki zai tsaye da su gaba gare shi, ga kuma azabar suna gani, sai Allah ta'ala ya musu wannan tambaya cewa alaysa hadha bil haqq, yanzu wannan har yanzu ba ku yadda ba, ba ku farka ba? Su da kansu za su yi a ba da amsa, su yi ikirari, su tabbatar wa kansu, su ce qalu bala wa rabbina, sai su ce tabbas sun tabbatar da gaske ne, kuma ma sun yi rantsuwa da Allah cewa lallai da gaske ne wannan azaba. Malam ya ce fa aqarru, sai su tabbatar wa atarafu, su yi itirafi da kansu, haythu la yanfa'uhum dhalik, a yayin da hakan ba zai musu amfani ba. Dukkanin wata nadama tana amfani ne a gidan duniya, amma nadamar lahira bai da amfani. Duk mutumin da ya yi sake ya ciza yatsa a lahira, to ya yi hasara, ya yi hasara, babu shi da sauran lokacin gyara. Duk wacce wani ciza yatsa a gidan duniya ne, mutum da ya ciza yatsa ta iya masa amfani, in ya ciza yatsa sai ya ɗauki hanyar gyara. Amma in mutum ya sake gyara akan barnan da yake aikatawa ba, akan sakacin da yake yi ba, to wannan babu abin da wannan nadama za ta yi masa amfani. Shi yasa malam ya ce za su yi nadama su tabbatar wa kansu da a gidan duniya ne mutum zai yadda ya gaskata cewa lallai wanda ya saba wa Allah akwai azabar lahira. In yayi wannan tabbatarwan, to tabbatarwan zai masa amfani domin zai sa ya gyara aiki. Amma duk mutumin da ya sanya shakka game da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cewa ya yi tanadi na gidan lahira, to wannan ya yi hasara, hasaran da babu ranar gyara ta, kuma ya yi nadama, zai yi nadama, nadaman da babu komawa baya a gyara. Qala fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Don haka ma kawai abin da za a ba su amsa a kai shine a ce da su ku ɗanɗana azaba saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa na aikin kafirci. Don haka azaba ne don ya zamo uquba, ladabtarwa akan kafircin da yayi wa Allah jalla wa ala. Qad khasira allazina kazzabu bi liqa'illah. Allah ya ce to tabbas fa waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah madaukakin sarki, waɗannan su ne suka yi hasara. Cikakken mahasaranci shine wanda ya ƙaryata cewa za a mutu, kuma bayan an mutu za a tashi, in an tashi kuma za a tashi. Cikakken hasararre shine wanda ya ƙaryata wannan alƙawari na Allah. Malam ya ce ai qad khaba wa khasira, haƙiƙa ya taɓe kuma yayi hasara. Sannan kuma wa hurimal khairu kullahu, an haramta masa alkhairi gaba ɗayan alkhairi. Wane ne wannan? Shine man kazzaba bi liqa'illah, duk mutumin da ya ƙaryata haɗuwa da Allah. Fa aujaba lahu hadha at-takdhibi al-ijtira'u al-muharramat. Kuma ba wani abu ba ne wannan ƙaryatawa, ba wani abu ba ne ya hukunta masa irin wannan ƙaryatawa sai nuna ƙarfin hali akan aikata ayyuka na haram. Duk kunya, yana da ƙwazo da jarumta akan aikata ayyuka na haramun, to alama ce ta rashin gaskata haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki. Amma wanda ya yadda ya tabbatar da haka, to ba zai yi wannan ba. Shi yasa a wani wajen Allah ta'ala ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa.
Duk mutumin da ya ji tsoron haɗuwa da Allah, me yasa shi ya ji tsoron haɗuwa da Allah? Shine saboda ya yarda da gaske zai tsaya a gaba ga Allah. To jin tsoron tsayuwansa a gaba ga Allah jalla wa ala ya sa ya yi faɗa da zuciyarsa akan abin da take so. Ita ko zuciya galibi abin da ta fi sha'awa ya fi burge ta shine abin da yake saɓan Allah. Hujibatil jannatu, hujibatin nar bi shahawat, wa hujibatil jannatu bil makarih. Ita gidan wuta an kewaye ta ne da abin sha'awa, abin da rai yake so, to su ne ababen da aka kewaye gidan wuta da su. Sai ka ƙetare mutum, mutum ya ƙetare su kafin ya kai ga wutar jahannama. Ita ko aljanna an kewaye ta ne da ababen da so da yawa zuciyar nan adam ba sa so. To sai ka saba wa zuciyanka akan abin da take so, shine wa nahan nafsa anil hawa. Sai mutum ya saba wa zuciyansa, ya hane ta, bai bata abin da take sha'awa ba kafin yake kaiwa ga gidan aljanna. Sai mutum ya ƙi wannan. Dukiya ta zo garibinka, duk yadda Allah ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid, ga dukiya ta zo gaba gare ka, amma a yayin da ka tuna cewa wannan dukiyan ba halas bace a gare ka, sai ka hana zuciyanka yadda ta amfana da wannan dukiyar, to ka kama hanyar zuwa gidan aljanna. Amma a lokacin da ka halatta wa kanka wannan dukiya ta haram saboda jin daɗin zuciyarka, to a lokacin ka kama hanyar tafiya gidan wutan jahannama. Mutum ya ga mace, kyakkyawar mace da ba matarsa ba, matar wani ko ‘yar wani, ta burge shi, babu aure tsakaninsu, ya samu daman da zai yi lalata da ita, ya kauce ma wannan abu da zuciyarsa take so, take zuga shi, ya zamo ya saba mata akan wannan, to ya kama hanyar tafiya gidan aljanna. Amma ya ga cewa ba wanda yake ganin shi, ba zai bar dama ta wuce shi ba, banza ta samu, to shikenan ya kama hanyar tafiya wuta. Shi yasa malam ya ce yake hukunta, yake sabbaba wa mutum ya riƙa afka wa ayyuka na haramun, abin da Allah ya haramta kaga mutum yana yi baya jin komai. To bai yi wannan ba sai da ya zamo akwai nau'in na ƙaryata haɗuwa ga haɗuwa da Allah a cikin zuciyarsa. Sannan kuma waqtirafil mubiqat, da afka ma ababe masu halakarwa. Na daga cikin ababe masu halakarwa akwai me? Akwai shirkawa da Allah, akwai zina, akwai shan giya, akwai ƙazafi, akwai tsafi, akwai guduwa a ina? A filin yaƙi. Kamar yadda manzon sallama ya ce ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa, wanda in mutum ya afka musu to tafiya yake gaba ɗaya suke shafe shi, babu shi babu labarinsa, ya tafi wuta gaba ɗaya kenan ya tsunduma. Akwai shirka wa Allah, shine shugabansu. Akwai sihiri, yan uwan juna ne da shi da shirka. Akwai zina, akwai guduwa a filin yaƙi, akwai ƙazafi mabaiwar Allah kamammiya, mutum ya jefe ta, ya zarge ta da zina, ya yi mata ƙazafin fasikanci. Wannan ya yana daga cikin ayyukan da in mutum yana yi ya halaka, zai halaka gaba ɗaya, ya tafi ya tafi. To ƙaryata haɗuwa da Allah yana cikin abin da ke sa mutum ya zamo masu mai afkawa cikin ayyuka masu halakarwa. Hatta idza ja'atuhum sa'a, haka za su ci gaba da rayuwa a cikin wannan ɗimuwa na ƙaryata haɗuwa da Allah, suna haka suna haka har sa'ar ƙiyama sai ta zo musu. Wa hum ala aqbai halin wa aswa'ihi, suna mafi munin hali, mafi lalacewansa. Da haka fa azharu ghayatan nadam, a wannan lokacin sai su bayyana makura na nadama, nadama ta bango ta ƙarshe, sai ya zama su da kansu da su bayyanar wa kansu cewa tabbas sun yi hasara, sun lalace. Fiha, su riƙa cewa ya kai tansu a bisa sakacin da suka yi a gidan duniya. Ana kira hayya alal sala, hayya alal fala, suna ci gaba da harkokinsu da hiransu ko a jikinsu. Ya buɗe data yana kallon ƙwallo, ana hayya alal sala, hayya alal fala, ba zai yanke ba.
Yana kallon batsa, ana hayya alal sala, hayya alal fala, shi daga baya zai zo yi nashi. Da ababe mabambanta iri daban-daban da mutum zai yi, ana kiransa zuwa ga sallah, zuwa ga tsira, amma bai wannan baya gabansa, sai ya gama abin da ransa yake so. Lokacinta. Hakanan sauran ayyuka daban-daban da ɗan adam zai tuna da su ko a tunatar da shi su, yana sane, amma sai ya kunnen uwar shegu, ba zai aikata ba, ya yi sakaci da su. To zai waye gari a filin kiyama shi da kansa zai kira wa kansa hasara, zai shiga cikin waɗannan masu cewa ya hasaratana ala ma farratna fiha, ya kai tansu akan abin da suka yi sakaci da shi a gidan duniya. Malam ya ce walakin hadha tahassur dhahaba waqtu, shi ma wannan bakin cikin lokacin sa ya wuce, domin ba wani amfanin da zai musu a wancan lokaci. Wa hum yahmiluna awzarahum ala lokaci da su ɗauki nauyin zunubansu akan baya a bayansu. Ala sa'a ma yazirun, Allah ya ce lallai wannan irin nauyi da za su ɗauka ya munana. Fa inna wizrahum wizrun yathqulahum, domin lallai wannan zunubai nasu, wannan nauyi da za su ɗauka na zunubi, nauyi ne na zunubin da zai nauyi gajiyar da su. Wala yaqdiruna ala takhallus minhu, kuma ba za su iya kuɓuta daga wannan nauyi na zunubi ba. Walihada, saboda haka ne ma khalladu fin nar, ya zamo sun zamo dawwamammu a cikin wuta. Wastahaqqu ta'abida fi ghadabil jabbar, kuma suka cancanci dawwama na har abada a cikin fushin Allah wanda yake marinjayi, wanda ya fi ƙarfin kowa, mai tilastawa. Don haka zunubi kaya ne, zunubi kaya ne. Yadda ka san kaya da mutum zai ɗauka ya ɗora a kayansa ko a gadon bayansa, to haka matsayin zunubi yake, nauyi ne mai danna mutum. Mutum ya yi iya ƙoƙari ya tausaya wa kansa. Kuma duk mutumin da ya faɗa irin wannan zunubi da wannan aya ta yi magana a kai, to shi zai zamo kamar irin mutumin da zai zo ne ya ga ana ɗaukan manya-manyan buhuna ya ce a ɗora masa. Idan aka ɗora masa, in har ya iya turewa ya yar, to bai dannu ba. Amma in nauyi ya fi ƙarfin mutum a kayansa, sai dai a ture masa. Ba haka ba ne? Sai dai ka ji yana cewa ku taimake ni ku ture, saboda ba zai iya ma turewan ba, sai dai abin ya bi ta kansa ya naki shi. To shine irin nauyin zunubin da 'yan wuta za su ɗauka a ranar alkiyama, wanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah, irin nauyin da zai same su kenan. Shi yasa malam ya ce fa inna wizrahum wizrun yuf'ilahum, zai nauyi yadda su. Don haka wala yaqdiruna ala takhallus minhu, ba ma za su iya kuɓuta daga nauyin ba. Dama sai dai a ture, to kuma ba mai turewa. Waye isa ba mu wani agaji a filin kiyama wanda ya saba wa Allah? Da haka ba wani wanda ya isa ba su ɗauki, ba wanda ya isa ya taimake su, tunda ba su taimaki kansu a gidan duniya ba, to a gidan lahira su kaɗai za su tafi da kayansu. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Sai ya ce
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير أفلا تعقلون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahaw. Ita wannan rayuwa ta duniya da muke ganinta, Allah ya ce mu sani ita ba komai ba ne, kawai wasa ne da wargi. Walad darul akhirah, Allah ya ce amma ita gida ta lahira khairul lil ladina yattaquna, ita ce tafi alkhairi amma fa ga masu takawa. Allah ya ce afala taqilun, shin ba za ku hankalta ku gano hakan ba? Malam ya ce hadhihi haqiqatud dunya wa haqiqatul akhirah. Wannan abin da ayan nan Shine haƙiƙanin duniya. Sai bai baya bayyana mana yadda inuwa yake tafayya'u zilaluhu anil yamini wa shama'il sujadan lillah wa hum dakhirun. Suna jujjuyawa, jujjuyawa da inuwa yake safe da yamma, sujada yake ga Allah. To ita inuwan gidan aljanna dawwamammiya ce, ba ta gusewa. Babu daidai da kiftawan ido da za a ce wai inuwan yanzu ta bar nan ta koma can. A'a, dawwamammiyar inuwa ce. Sai Allah ya ce to tilka uqbal ladina taqaw. Wancan da aka baku labari ita ce makoma ƙarshen dukkanin wani wanda ya zama mai takawa. Duk wanda ya tsara dokan Allah to ƙarshen sa kenan. Zai je samu gidan ni'ima, abinci na mai daɗi dawwamamme da ba za a rasa shi ba, ga kuma inuwan da ba ta gushewa. Sai Allah ya ce amma wa uqbal kafirin nar. Amma wanda suka kafircewa Allah su kuwa ƙarshen su ita ce wuta. Ƙarshen su ita ce wuta. Ya zan billahi min azabin nar. Malam ya ce amma haqiqatud duniya, idan baka san mecece duniya ba, ko kana kallanta kana ganin wata aba ce ta daban, to haƙiƙanin duniya, gaskiyar lamarin duniya mecece ita? Fa innaha la'ibun wa lahu, kawai wasa ne da wargi da shagala. La'ibun fil abdani, wasa ne da ake yin shi na jiki, wa lahawun fil qulub, da kuma shagala irin na zuciya, iyakanta kenan. Fal qulubu laha walihatu, ita zuciya ga duniya mai shagala ce. Wan nufusu laha ashiqatun, rai kuma mai shauƙi ne ga duniya. Dan adam akwai shauƙi akan abin duniya. Har rawan kafa da ga mutum yana barin jiki in ya ji wata harka ta duniya ta tunkaro shi da same ta. Wal humumu fiha muta'alliqatu. Malai ya ce amma fa ka sani damuwa kuma a cikin wannan abin duniya din abu ne da suke a rataye, ba yadda za ka yi ka raba shagala da shauƙi na duniya tare da damuwa. Duk yadda kai ka raba su ba za ka iya ba, a tare da juna suke tafi. Da haka na'imuha mashubin bil kadar, ni'iman duniya a gaure yake, a jirkice yake da waɗansu nau'i na datti. Haka kuma yake, baka yi saka ka raba su ba, domin wanda ya halicce su ya tsara su bai raba su ba, kai kuma baka yi saka zo ka raba ba. Shi yasa duk yadda mutum ya kai ga samun duniya baya rabuwa da matsala, baya rabuwa da damuwa, baya rabuwa da illoli da kaza da kaza da kaza da kaza, ba zai taɓa rabuwa da su ba. Ɓacin rai, baƙin ciki, kaza da kaza da kaza. Duk yadda mutum ya kai ga samun ni'ima ta duniya ya mallake ta, ko menene wannan abin ba zai ka taɓa raba shi da shi ba. Malam ya ce wal ishtigalu biha kal ibs sibiyani, shagaltuwa da duniya kuma kamar wasan yara ne. Yanzu yanzu nan da abun zai wuce, ka manta da shi, kuma yana nan yana biye da kai. Wa amma al-akhirah, amma gidan lahira, fa innaha khairul lil ladina yattaqun, ita kan ita ce tafi alkhairi ga masu takawa. Fi zatiha wa sifatiha, ita kanta lahiran da kuma sifan lahiran shi yafi alkhairi ga mutumin da yake tsoron Allah. Wa baqa'iha wa dawamiha, da wanzuwanta da dawwamanta. Ita duniya ai bata dawwama. Duk wanda kake ganin ya kai kololuwa akan jin daɗin duniya, wata rana za a yi me? Za a neme shi a rasa. Na taɓa ba mu labarin wani magana da ɗaya daga cikin manyan wannan yanki namu, Allah ya gafarta masa, shine Alhaji Zakariya, wanda aka fi sani da Alhaji Mai Kuɗi babba. Lokacin da ya yauke wancan ginin upstairs, ya gina wannan ga wancan gidan da yake ciki ya gina, ga wannan upstairs ya gina, ga sabuwar mota, ga shadda mai tsada an mata aiki a jikinsa, Ga kuma nama an baje a wajen da suke zama suke hira. Sai ya ce duk wani iya jin daɗin duniya shi yanzu ya ƙure shi. Da haka kawai ya fahimci ba wani iyakacin morewan duniya kenan, kawai mutum ya nemi lahira. Ya ce shi yanzu ba ya fahimci ba wani sauran abin da ya rage kawai wanda ya nema a rayuwa, kuma iyakacin ta kenan. Nan bai wuce sati 2 ba ma na faɗa muku wani babban mutum a ƙasar nan muke hira da shi. Ya ce min duk wani matsayi da kake hange ɗan adam zai kai, ya ce wallahi shirme ne. Kafin ka kai wajen ne kake ganin wani abu ne, sai ka zo kan gaban wajen sai ka gano ba kawai ba ne, shirme ne. Ya ce wallahi ba wani abin da ɗan adam zai yi ya more a rayuwar nan in ba bautan Allah ba. Abin da kake gani na wani matsayi, ya ce wallahi shirme ne. Ya ce ina ne wani matsayi ne yanzu daidai gurgudu dai na kai iya matakin da ya isa a ambace shi mataki. Mutumin da dai a ce a gwamnatin a matakin ƙasa yana iya zuwa ya ga shugaban ƙasa, yana iya zuwa ya ga shugaban majalisar dattawa, yana iya zuwa ya ga wani kai tsaye bai da shamaki. To me ya rage kuma? Ai ya kai duk wani matsayin da ake hange. Yanzu wani ba duk ƙoƙarin shi a ce yau pharmacy ne ya ba shi appointment bai gan shi ba a nan a Toro local government, shi ba iyakacin yana ganin ya kure ba. To sai ka je ka fito sai ka gano ashe shirme ne. Ba mamaki kana fitowa kafin ka iso gida ma da ka lissafa damuwa sama da 20 da suke gaban ka. To haka ko takara mutum yayi a siyasa, lokacin da yake takarar kujeran zai iya aikata komai don ya kai gare ta, yana ganin in ya kai kan wannan kujeran shi ya gama samun komai na duniya. Amma in ya kai me yake faruwa? Sai ya fara neman na gaba da ita. Ba haka ba ne? Haka kuma zai ta tafiya. So lahira ita ce kawai abin da mutum zai nema ya ci gajiyanta, amma duniya zancen banza. Allah ka gafarta mana. Wa fiha ma tashtahihi al-anfus. A gidan lahira ne fa ake samun duk irin abin da rai yake so. Wa talazzul a'yun. A gidan lahira ne ake samun duk abin da idanuwa yake jin daɗi da ganinsa. Min na'imil qulubi wal arwahi, na dukkanin wani nau'in ni'ima na zuciya da rai. Wa kathratu sururi wal afrahi, ga kuma yawaituwan farin ciki da annashuwa. Farin ciki da annashuwa haka da ka je ka haɗu da shi wanda bai da adadi. Shi yasa manzon sallama a cikin hadisi ya faɗa mana cewa lallai Allah madaukakin sarki yayi tanadi wa bayinsa na ƙwarai a gidan aljanna, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Allah ya yi tanadin kayan morewa da jin daɗi a gidan aljanna irin abin da ba a taɓa samun wani idan da ya taɓa gani ba, ba a taɓa samun wani kunnen da ya taɓa jin sunan abin ba. Kai bai tsaya a nan ba, tunanin abin ma a zuciyar wani ɗan adam bai taɓa zuwa ba. To ya za ka yi ka haɗa wannan da abin da aka misalta shi da wasa da wargi? Hanyar ya zama ɗaya? Ba su taɓa zama abu ɗaya ba. Malam ya ce walakin na laysat li kulli ahadin, sai dai duk wannan jin daɗi da Allah ya tanadi a gidan aljanna a lahira ba za ta kasance ga kowa ba. Wa inna ma hiya lil muttaqina, kawai tana aluna awamir Allah, masu aikata abin da Allah ya yi umarni da shi, wa yatrukuna nawahihi, suke barin abin da Allah ya hani wa zawajirihi, da abin da Allah ya tsawatar akai. Allah ya ce afala ta'qilun, shin ba za ku hankalta ku gano waɗannan misalai guda biyu, mecece duniya mecece lahira ba? Ai afala yakunu lakum uqul, shin ba zai zama yanzu kuna da hankula ba? Biha tudrakuna ayyad daraini ahaqu bil ithar, wanda da wannan ƙwaƙwalwa ne za ku iya riskan a cikin gidajen nan guda biyu wanne ya kamata a fifita? Shin duniya ne abin fifitawa ko lahira? Don me za ka fifita abin da za ka tafi ka bar shi, ka watsar da abin da in ka je inda ka shiga a nan za ka dawwama?
Wani malami yake cewa matsalan ɗan adam shine narjul baqa bidarin la baqa alam. Yace fa hal tarihu bi dhillin ghayra muntaqimi. Yace matsalan mutane shine suna so su dawwama su wanzu a gidan da ba za a dawwama ba. Kai ka taɓa ganin mutum ya dawwama gidan haya ya mai da shi gidansa? Ba nashi ba ne, dole zai tattara yayi gaba, na aro ne. Yace to kuskure shine muna so mu dawwama a gidan da babu dawwama. Yace ka taɓa ganin mutumin da ya huta a inuwan da bata zauna ba? Ka taɓa ganin haka? Inuwa iska na ya kaɗe abincin ya kaɗa shi can a ƙasar a cikin saƙon 5, inuwa ya kaɗa abin gefe daga nan zuwa can yayi can yayi can sama da sau 10. Kai ka taɓa ganin wanda ya huta a irin wannan inuwa? Ba zai taɓa yiwuwa ba. To shine mutumin da yake ganin cewa wai yana so ya dawwama a duniya ko kuma yana son hutu a duniya. To shine irin wancan. Wannan duniya ba ta dawwama ga wani. Da akwai wani wanda zai dawwama a cikinta, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine wanda Allah zai dawwamar da shi a duniya, ba zai karɓe shi ba. Amma tunda aka haife ka baka san shi ba, tun kafin kakan kakanka ya zo duniya baya nan shi ya tafi, to kai ma ka san ɗaya bayan ɗaya kai ma sai ka tafi. A kwana a tashi sai ka tafi dolanka. To don me za ka riƙa shiryawa dawwama a inda ba za a dawwama ba? Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Sai ya ce
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله. ولقد جاءك من نبأ المرسلين. وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Wannan Allah madaukakin sarki yana rarrashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama game da mushrikai. Yace haƙiƙa muna sane cewa irin abin da mushrikai suke faɗa maka in ka kiraye su zuwa ga Allah yana bakanta maka rai. Amma ka sani fa innahum la yukadzibunaka, abin da suke yin nan kai ba kai suke karyatawa ba. Walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun, sai dai waɗannan azzalimai musu suke, jayayya suke da ayoyin Allah. Domin walaqad kuzzibat rusulun min qablik, kafin kai ai sun ƙaryata manzanni. Fasabaru alama ka sami matsayi maɗaukaki da kuma hali wanda yake mai tsada. Muna so ka cimma matsayi sama da na kowa, ya zama masaukinka shine mafi ƙololuwa, kamar yadda muna so ya zama halinka shine halin da ya fi kowanne tsada da daraja. Da haka fala tazunna anna qawlahum sadirun an ishtibahin fi amri. Kar ka taɓa tsammani maganan da suke faɗa a kankan nan wai suna faɗa ne saboda suna da wani abin rikitarwa cikin al'amarinka, wala shakkun fika, ko kuma suna shakka akan gaskiyarka. A'a, ba kai ne target ɗin nasu ba. Fa innahum la yukadzibunaka, ba kai suke karyatawa ba.
Li'annahum ya'rifuna sidquka, domin ai sun san gaskiyarka, wa madkhalaka wa makharajaka, sun san shige da ficenka, wa jami'a ahwalika, duk halayenka su sun sani. Hatta innahum kanu yusammunahu qabla al-bi'sati al-amin, saboda irin sanin halinsa da suka yi yasa kafin a bashi manzanci suke kiransa da suna al-amin, amintacce. Amma menene al'amarin nasu shine walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Ai waɗannan azzalumai arna masu musun manzancin manzon sallama kawai suna yi ne saboda jayayya da ayoyin Allah. Ai fa inna takdhibahum li ayati llahi allati ja'alaha Allahu ala yadayka, ƙaryatawan nasu suna yi ne kawai ga ayoyi na Allah wanda Allah madaukakin sarki ya sanya waɗannan ayoyin a hannunka. Su damuwansu don me aka bayar ta hannunka ba a bayar ta hannun wani ba, amma kai kan sun tabbatar baka da abun kushewa tare da kai. Laifinka a wajensu shine zuwanka da gaskiya, da haka ba dai yi su ɓata gaskiyan ba sai sun haɗa da kai. Shi yasa kawai jifan yake biyowa ta kanka. Walaqad kudzibat rusulun min qablika, amma ka sani ba kai ne na farko ba, kafin kai an ƙaryata manzanni da yawa. Fasabaru ala ma kudzibu, amma sun yi haƙuri akan abin da aka ƙaryata su ɗin. Wa uzu, an cutar da su bayan ƙaryatawan har da cutarwa, hatta atahum nasruna, suka ci gaba da haƙuri har sai da nasarar mu ta zo. Da haka fasbir kama sabaru, ka yi haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. In ka yi haka tazfar kama zafaru, da ka ribatu kamar yadda suka ribatu. Wani annabi ne cikin annabawan Allah da Allah ya ko wanda bai ci riba ba? Ya ci riban abin da ya zo da shi. An jefi na jifa, wasu an yanka su, wasu an kore su a garuruwansu, wasu an yi musu ƙazafi da ababe iri-iri mabambanta. Amma dai a ƙarshe me ya faru? Sai da suka ci riban abin da suke tafi a kansa na isar da saƙon Allah. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya umarci manzon Allah sallama shi ma ya yi haƙuri kamar yadda ‘yan uwansa suka yi haƙuri, annabawa da manzanni. Ya doge, zai ci riban haƙurin kuma zai yi nasara. Kuma ai walaqad ja'aka min naba'il mursalina, kuma ai labarin annabawan nan da manzanni ya zo maka, bima bihi yuthabbitu fu'adak, wanda cikin abin da wannan labarin nasu ya zo maka da abin da zai haƙurtar da zuciyarka, wa yatma inna bihi qalbu, kuma ya samar maka da nutsuwa a cikin zuciyarka, ya zama baka da wani firgici ko tashin hankali akan duk wani sharri da ƙazafi da yafa da jifan kardasi da maganganu. Wannan ba zai sa ka ji wani abu ba, saboda kai kana da target. Me gayatu? Gayarka shine samun yardan Allah. Fa in istata'ta, na'am, wa in kana kabura alayka iraduhum, amma idan bujire wanda suka yi maka game da kin karɓan gaskiyan da ka zo da shi, shakka alaika min harsika alaihim, hakan ya zamo ya tsananta a gare ka saboda tsananin kwaɗayin da kake yi na su karɓi musuluncin nan, wa muhabbatika li imanihim, da tsananin son da kake yi na su zamo sun yi imani, hakan ya sa har yanzu dai kana jin kunci da damuwa. To fabdal was'aka fi dhalika, ka baza ƙoƙarinka cikin hakan. Falaysa fi maqdurika an tahdiya man lam yuridillahu hidayati. Ka sani duk in ka gama abin da ka gama yi dai, kai baka da iko ka shiryar da wanda Allah bai yi nufin ya shiryar da shi ba. Wannan wa Allah yake faɗa ma wannan zance? Fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. In ko har shi Allah Maɗaukakin sarki zai tabbatar masa shi bai isa ya shiryar da wani ba, to kaga waninsa komin babu aula ya zama gajiyayye a wannan babu. Balle har wani ya zo ya ruɗi mutane ya musu ƙarya cewa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, wai da wanda ya so shi da wanda ya gan shi yana nan a cikin aljannar dawwama, kuma wai ya ce ba ƙarya yi ba. Ah, to me ya kawo cewa ba ƙarya kai ba? In dai baka yi ƙarya ba, in ka faɗi magana sai ka tsaya a nan. Ayan mutum ya faɗi magana ya ce ba ƙarya ya ba, to ya nuna dama akwai me, akwai wani alaman tambaya a ciki. Da haka ya san ƙaryan yayi, shi ya ce ba ƙarya yayi ba.
Haka na ga wani ɗan Ghana, wani clip bidiyo, wai shi wani waliyi ne, duk wanda ya gan shi an gafarta masa. Shi a shekara sau ɗaya yake fitowa bayan shekara 50 50. In ya shiga ɗaki bare fito ba bayan shekara 50. In ya fito, yana fitowa, to masu rabon samun gafara su ne kaɗai za su gan shi. He yi sallah, yana yin sallah ya koma ɗaki, ya bayan kuma wata shekara 50. Sannan kuma amma fa duk wanda ya gan shi, to a wannan fitowar to bare kai wata rayuwar shi ba za ta kai wata fitowar ba. Kaga da an hana ka kaje ka gan shi dan kar ma ka kareta. Amma ba saboda tsabar rashin kunya, wanda suke kewaye da shi, akwai wata ina ganin mahala uwar shi ce, akwai wanda ga su nan sun girme shi, kana kallon fuskar shi ka kalli nasu sun fi shi shekaru. Kuma ya ake samun labarinsa? To haka kawai da aka ga mutane sun ta ƙirƙiro abubuwa iri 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 na ƙarya wa Allah Maɗaukakin sarki, ababe na shirka, saboda an ga mutane sun zama 'yancin bulus, ba sa so su wahala don neman aljanna, sai dai su wahala wa duniya. Ana ruwan sama mutum yana jeji, ya tafi mai ya je neman kwaranda, ya tafi mai ya je kuza, ya tafi mai ya je gawayi. Wani kuma ga azabar rana, ga azaban wuta, ya je yana fasa dutse ko yana neman gawayi. Duk mutane sun yadda su jure ma wannan, amma a harkar lahira a shi yasa wani malami yake cewa walaysa iktisabul mali duna mushaqqati fatahammaluha fal ilmu kayfa yakunu. Mutane sun sani dukiya ba ta samuwa sai an sha wahala, amma sun yadda sun jure ma wahala. To me kuke tsammani akan ilimi? Da dukiya da ilimi wanne yafi daraja? To wajibi ne in mutum yana son ya gama lafiya sai ya tashi ya yi aiki don neman gamawa lafiya. Wannan wajibinsa ne. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana cewa manzon sallama bai da ikon shiryar da kowa, balle har wani shehi a ce idan aka ga kabari ya buɗe, aka ga mutum a kwance a cikin kabari da gashi laya-laya a jikinsa, to shi wannan yana son Shehu Tijjani ne amma bai karɓa ba. Amma inda ya karɓa to baya wuce kwana, wai kwana 3 ko nawa a cikin kabari za a ɗauke shi, za a kai shi can alamul arwahi. Kuma mutane suna ta yadda saboda suna cin banza. A yi zina, a yi rawa, a yi rashin mutunci, a yi rungume-rungume maza da mata, a sha ƙwaya, a wuni ba a yi sallah ba, kuma duk wannan aikin aljanna ake yi. Me dalili? Wai saboda son Shehu ya ɗauke maka duk waɗannan ayyukan. Wani ya ɓuya a ɗaki, a je an ba da kuɗi a gan shi, saboda in ka gan shi an gafarta maka. Da nau'ika iri daban-daban na damfara, da maganan da a sa wasu a aljihu a wuce da su, da maganan ba wanda ya sai mutum, ba wani mala'ikan da ya sai mutum tambaya tun daga kabari balle a filin kiyama. Me dalili? Saboda akwai son Shehu a zuciyarsa. Allah ya shiryar da mu. Allah madaukakin sarki ya ce masa to fa in istata'ta an tabtaga nafaqan fil ardi aw sullaman fis sama'i fata'tiyahum bi aya. Idan har kaga zaka iya ka nemi wata kafa, wani rami a cikin ƙasa da zaka shiga, ko kuwa ka samu wani tsani ka hau ka tafi sama, ka je ka zo musu da aya, to sai ka je ka zo da shi. Ay faf'al dhalik, sai ka aikata hakan, fa innahu la yufiduhum shay'an. Amma dai ka sani ko ka je ka kirkiro ka kawo ma ba dai musu amfanin komai ba. Mala ya ce wa hadha qat'un li tama'ihi fi hidayati ashbahi ha'ula'i al-mu'anidin.
Wannan Allah madaukakin sarki ya faɗa masa ne don ya yanke masa kwaɗayi cikin samun shiriyan ire-iren waɗannan masu tsaurin kai ɗin. Duk mutanen da suka kai makura wajen taurin kai, sun gane gaskiya suka ƙi ta, to babu wani abin da zaka kawo masu ya karɓa. Inda wani abin da zaka masa kawai shine addu'an shiriya, amma wa'azi ko nasiha ba zai taɓa masa amfani ba. Walau sha Allahu, Allah ya ce masa kuma ka sani inda Allah ya so, la jama'ahum alal huda, da ya haɗa su dukkansu akan hanyar shari'a. Walakin hikimatahu ta'ala iktabat annahum yabquna ala dhalal. Sai dai hikimar Allah madaukakin sarki ta hukunta su ci gaba da zama a cikin bata. Fala takunanna minal jahilin, kar ka zama cikin jahilai, alladhina la ya'rifuna haqa'iqal umur, ka zama cikin mutanen da ba sa gane haƙiƙanin al'amari yadda yake. Wala yanzilunaha ala manaziliha, kuma ba sa ajiye ta a matsayinta. Duk lokacin da mutum ya yi nesa da tsoron Allah, to Allah zai raba shi da rariya na tantance abu mai kyau da mara kyau. Amma duk lokacin da mutum ya lizumci taƙawa, to wallahi duk yadda abubuwa suka rikice, sai Allah ya bayyana, ya gane da shi menene inda abu haƙiƙanin abu. Duk wani rumors da maganganu da za a yi ta shiryawa, Allah zai ba shi ikon ganewa da tantance zare da abawa. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Idan har kuka zama masu tsoron Allah, Allah zai sanya muku furqan, abinda za ku riƙa bambanta daidai da ba daidai ba, shi gaskiya da ƙarya, imani da ɓata. Ina fata an fahimta. Amma in aka yi watsi da taqwa, to mutum bai da wani ma'auni da zai iya tantance abin da yake na daidai da ba daidai ba, bai da ma'aunin da zai iya riƙa tantance gaskiya da abin da yake ba gaskiya ba. Da haka ya ku bayin Allah, mu yi iya ƙoƙarinmu wajen bin hanyar taƙawa, ko mu roƙi Allah ya datar da mu da taƙawa, ko mu roƙi Allah tabbatuwa akan taƙawa, sannan mu yi aiki, mu dage wajen tabbatuwa akan taƙawa. Wallahi duk yadda abubuwa suka rikice, Allah ba zai sanya ka a cikin wannan rudin ba. Ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Ba mun karanta kwanan nan ba? To haka abin yake. In kuka zama masu takawa, kuka tsayu akan hanyar shiriya, wallahi duk wanda ya bata ba yadda ya iya da ku. Haka yadda nan gani nan bari, nan gani nan bari, ba abin da zai iya muku. Amma in mutum ya zama yana ya raba kafa akan takawa, to tabbas duk wani rudin duniya in ya zo sai ya tafi da shi, har sai ya zo ma baya tantance meye gaskiya meye ƙarya, kan sai ya koma yana faɗa da gaskiya ma tunanin shi yana kan gaskiya ne. Amma in mutum ya yi iya ƙoƙarinsa akan taƙawa, to wannan abin shi zai ci gaba da tasiri a jikinsa. Aikata umarnin Allah, gujewa abin da Allah ya hana, aikata abin da manzon sallama ya umarni da shi, gujewa abin da manzon sallama ya hani da shi, shikenan sai kaga Allah madaukakin sarki ya azurta ka da sabati, ya azurta ka da rariya na tantance al'amura a rayuwa. Duk yadda za a ɗimauce kai banda kai. Allah madaukakin sarki ya mana rahama. Kaga insha Allah mun zo gaban da ya kamata mu dasa aya kan aya ko ai kan izu ko arama. Abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Abin da yake na kuskure, tuntuban harshe, ƙarancin ilimi, Allah madaukakin sarki ya fi mana, ya ba mu ilimi mai albarka. Allah ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya cikin ƙasa garuruwanmu, duk inda musulmi suke. Allah ta'ala muna roƙonka, Allah ka amintar da su, ka ba su rinjaye akan maƙiyansu. Allah madaukakin sarki ka albarkaci wannan ƙasa ta mu Najeriya. Allah ka yi mata albarka, ka yi albarka wa al'umman ƙasar. Allah ta'ala ka taimake su wajen samun jagorori wanda za su kawo gyara, ba wanda za su ɗora akan ɓarna ba. Allah madaukakin sarki ka kawo mana sauƙi a cikin wannan ƙasa. Albarkoki da arziki da ka shimfiɗa a wannan ƙasa, Allah ta'ala ka ba ma al'umman wannan ƙasa cin gajiyan wannan arziki da ka sanya musu. Ya Allah, duk waɗanda suke da hannu wajen gallaza wa bayinka, ba su so su amfani arzikin da ka shimfiɗa musu a wannan ƙasa, Allah madaukakin sarki ka yi maganin su. Allah ka kawar da su, Allah ka shagaltar da su kawunan su. Allah ta'ala ka musguna musu yadda suke musguna ma waɗanda ba su yi ba su gani ba. ربنا إننا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل اللهم الجنة مأوانا ومصيرنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله تعالى أعلم.